Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da sake saduwa. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Shin masu kallo da saurare, ko kun san abubuwan da ke saurin raba soyayya? Ku biya mu sannu a hankali domin ku ji waɗannan abubuwa. Idan wannan karan ne ka fara ko kika fara ganin wannan tasha ko saurare, muna roƙon arziki a gare ku da ku danna mana jan rubutun nan da aka rubuta subscribe, sannan hoton ƙararrawa zai fito, sai ku danna wannan hoton ƙararrawan. Wannan zai sanar da ku sabon bidiyo idan mun ɗora. Muna godiya a gare ku yadda kuke kasancewa da wannan tasha da kuma yadda kuke nuna mana ƙauna. Muna godiya. Kamar yadda muka gaya muku a farkon bidiyon nan, wato yau za mu yi magana ne akan abubuwan da ke saurin raba soyayya. Kamar yadda muka riga muka sani, akwai abubuwa da dama masu ɗimbin yawa waɗanda wasu abubuwan ma ba za mu yi tunaninsu ba balle mu gaya muku su. To amma cikin ikon Allah mun yi iya bincikenmu, mun tattaɓi masu ruwa da tsaki akan abin da ya shafi soyayya ta ma'aurata da ma waɗanda ba su kai ga yin aure ba. Sun kuma zayyano mana su ɗaya bayan ɗaya, za kuma ku ji su, wanda waɗannan su ne kusan muhimmai na gaba-gaba wanda za su iya raba soyayya. Abu na farko, akwai rashin kulawa da masoyi. Haƙiƙa kulawa wani abu wata aba ce. Idan aka ce yau ana soyayya wani bai damu da wani ba, to haƙiƙa a hankali a hankali wannan soyayyar haskenta zai dinga dishashewa har ta kai ga wata rana ba a iya tuna juna balle a yi marmarin juna, kaga an rabu. Haka na biyu, cin amana masoyi. Cin amana babban lamari ne wanda ka iya shafar ƙarko ko nagarta ta soyayya. Idan aka ce masoya suna tare, ɗaya na cin amanar ɗaya ko duk suna cin amanar juna, to haƙiƙa ba za fa a yarda da juna ba. In ko ba yardan nan, to haƙiƙa babu soyayyan nan, za ta ƙare. Sai abu na uku, rashin amincewar iyaye. Tabbas iyaye suna da muhimmanci kuma suna da tasiri akan soyayya ta 'ya'yansu da ma mariƙa. Idan aka ce kana da na gaba da kai, to haƙiƙa duk wani abu da kake yi idan ya ga bai dace da kai ba, zai baka shawarar ka bari ko ya tursasa ka, sai dai in ka ƙi ji. To haƙiƙa iyaye ma suna da tasiri a wajen raba soyayya ko ɗorewar soyayyar. Sai abu na gaba, baƙin kishi. Kishi babban lamari ne wanda Allah ya riga ya halicce shi a zukatan ɗan adam, mace ko namiji. Kai dabbobi ma suna da nasu kishin. To amma muna magana ne akan kishi irin na soyayya na ɗan adam. Haƙiƙa idan ɗaya daga cikin masoya yana da baƙin kishi, namijin ko macen, to za a dinga samun tashe-tashen hankula a tsakaninsu, wanda abin da ya kamata a kishin da ma wanda bai kamata a kishin ba zai dinga bijirowa, wanda wannan na iya kawo sanadiyar soyayyar. Sai abu na gaba, zargi. Zargi ma wani abu ne mai ɓata soyayya wanda ke kawo fitina a cikin soyayya. Idan ɗaya bai yarda da ɗaya ba, akwai matsala. Duk wani abu da masoyi zai yi, idan masoyi ɗan uwansa zai zarge shi, to haƙiƙa wannan soyayya tana cikin tashin hankali kuma tana cikin fitina wanda ɗorewarta babu tabbas. Sai abu na gaba, rashin gaskiya. Haƙiƙa rashin gaskiya ma yana shafar harkar soyayya. Idan aka ce ɗaya daga cikin masoyan yana da yawan aikata ayyukan rashin gaskiya, cuta da kuma aikata laifuffuka da ka iya shafar abokin soyayyarsa, to haƙiƙa abokin soyayya ba zai kasance cikin kwanciyar hankali ba, wanda kwanci tashi soyayya za ta dinga disashewa har kaga an rabu. Sai kuma abu na gaba dai wanda shine cutarwa. Idan aka ce ana zaman soyayya ɗaya na cutar da ɗaya, to haƙiƙa babu inda soyayya za ta, domin soyayya tana buƙatar kulawa da kuma kyautatawa da kare duk wani abu da zai cutar da masoyi. To kaga aka ce kuma masoyi ya kuma cutar ɗan uwansa masoyi, to akwai matsala. Allah ya kare. Sai abu na gaba, ƙarya. Ƙarya ba ta da daɗi, fure take ba ta ‘ya'ya, in ji Hausawa. Ƙarya ma tana shafar soyayya. Idan masoyi ya yarda da masoyi, aka ce shi kuma ɗaya masoyin na yawan yi wa masoyinsa ƙarya, ya bincika ya ga ba gaskiya ba ne, to kwanci tashi ƙima masoyin za ta zube, kuma a hankali za ka ga soyayyar nan tana ja baya har ta kai ga ƙarshe. Allah ya sa a daina.
Sai abu na gaba, munafurci. Shi ma wannan mummunar ɗabi'a ce, mummunan hali ne wanda masoya ya kamata a daina. Idan munafurci ya wanzu a tsakanin masoya, to haƙiƙa fitina za ta wanzu, kuma za ka ga ta kawo ƙarshen wannan soyayyar. Munafurci ba shi da daɗi. Sai abu na gaba, yawan saɓa alƙawari. Haƙiƙa siffa ce ta munafukai. Yawan saɓa alƙawari ga masoyi, ka ɗauki alƙawari ko ki ɗauki alƙawari ki kasa cikawa ko kuma ki ƙi cikawa ko ka ƙi cikawa, saboda ya zama hali a gare ka, kana ganin ba abu ne wato wani laifi ba, to haƙiƙa yana iya shafar soyayyarka ko soyayyarki. Don haka sai mu gyara. Allah ya kare. Abu na gaba shine wato neman mata ko kuma ita mace ta dinga bin maza. Wannan ma wata ɗabi'a ce ko wani mummunan hali ne da ka iya ɓata soyayya tsakanin masoya. Allah ya sa a gyara. Abu na gaba kuma shine kwaɗayi. Hausawa sun ce kwaɗayi mabuɗin wahala. Idan ya zamanto masoyi ko masoyiya na da kwaɗayi, to haƙiƙa tafiyar idan ta jima ma to ba za ta yi ƙarko ba. Domin ba zai yiwu a ce kana son mutum ya kasance kuma ka nuna kwaɗayinka na wani abun hannunsa ko wani abun duniya. Tabbas za a samu matsala. Kuma shi kwaɗayi aka ce inda shi to akwai wulaƙanci. Ya kamata mu gyara. Sai abu na ƙarshe wato yaudara. Ita ce babban lamari. Harkar soyayya in aka sa yaudara a ciki, to haƙiƙa soyayyan nan babu inda za ta je. Za ta kareraye, ta rugurguje, ta kuma ƙone. Allah ya kiyashe mu da yaudara. Masoya, a daina yaudara. A yi so mutum tsakani da Allah. Muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo da kuma fatan za ku saurare mu a wani sabon bidiyon a gaba. Muna ƙara roƙo a gare ku na arzikin ku danna mana lambar nan in ba ku danna ba wadda aka rubuta subscribe. Ku kuma danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku sabon bidiyo idan mun sa. Idan kuna da wani ra'ayi ko wani maudu'i da kuke so mu tattauna a kai, muna muku marhabun a koda yaushe. Kuna iya zuwa wajen da ake rubuta comment ku rubuta mana. Muna godiya. Mu sadu a bidiyo na gaba. Bissalam.